Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a yi yaƙi da yaɗa labaran ƙarya da ma na gaskiyar a maye gurbin jita-jita da hujjoji. Fadar shugaban ƙasa ta yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shaguɓe kan komawar gwamnan Adamawa Ahmadu Fintiri jam'iyyar APC. Majalisar Koli kan Shari'ar Musulunci a Najeriya ta mayar da martani kan rahoton Majalisar Dokokin Amurka don hana shari'ar Musulunci a Najeriya. Daga ƙetare, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ƙasashen Pakistan da Afghanistan da ke rikici su bi doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a yi yaƙi da yaɗa labaran ƙarya da gaskiya a maye gurbin jita-jita da hujjoji, tare da zama mahaɗa tsakanin gwamnati da al'umma domin isar da koken jama'a. Shugaban ya yi wannan jawabi ta hannun mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a taron ƙungiyar gwamnonin APC, inda ya musanta jita-jitar cewa ya kashe jam'iyyun adawa gaba ɗaya a ƙasar. Shugaba Tinubu ya ce ko kaɗan bai da hannu a rikicewar 'yan adawa, amma kowa yana da damar barin kwale-kwale da ke shirin nutsewa domin tsira. Hakan bai rasa nasaba da yadda gwamnonin 'yan majalisa da sauran 'yan siyasa ke tururuwa zuwa APC daga jam'iyyunsu. A nasa ɓangaren, gwamnan Imo kuma shugaban gwamnonin APC Hope Uzodinma ya sake jaddada cikakken goyon bayan gwamnonin APC ga manufofin kawo sauyi na gwamnatin Tinubu. A tasa gudunmawar, shugaban APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya ce shugabanci mai kyau sai da sadarwa, inda ya bayyana muhimmancin haɗa mulki da ingantaccen aikin wayar da kai domin samun nasara. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa ya yi nadamar kasancewa cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC gabanin zaɓen shekarar 2015. Atiku Abubakar ya bayyana cewa yanayin da ƙasar take ciki a yanzu ya taɓarɓare fiye da yadda yake kafin samar da jam'iyyar. Atiku ya yi waɗannan kalamai ne a ranar Alhamis yayin wani taron manema labarai a birnin tarayya Abuja domin tattauna halin da ƙasar take ciki da kuma sauye-sauyen siyasa gabanin zaɓen 2027. Atiku ya ce sun kafa APC ne da haɗakar manyan 'yan siyasa domin ƙalubalantar gwamnatin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta wancan lokaci, bisa fargabar tsarin dimokuraɗiyya yana rauni kuma ana buƙatar matakan gaggawa domin sauya alƙiblar ƙasar. Atiku Abubakar ya bayyana cewa halin da ƙasar take ciki a yanzu ya zarce ƙalubalen da suka haifar da kafa APC sama da shekaru 10 da suka gabata, inda ya jaddada cewa wajibi ne a koyi darasi daga haɗakar siyasar ta baya. Jigon na jam'iyyar ADC ya yi gargaɗin cewa dole ne haɗakar jam'iyyun adawa ta kasance mai ma'ana domin gina ingantacciyar dimokuraɗiyya da kuma dawo da amincewar jama'a ga shugabanci. Gwamnan jihar Adamawa a Najeriya Ahmadu Umaru Fintiri ya sanar da sauya shekarsa zuwa jam'iyyar APC a hukumance. A jawabin da ya yi wa al'ummar a Juma'ar nan, gwamnan ya ce ya ɗauki matakin ne tare da duka 'yan majalisar zartarwarsa da manyan jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP. Sauya shekar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da wasu gwamnoni da jigajigan jam'iyyun adawa ke sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Har yanzu dai babu cikakken martani daga shugabannin jam'iyyar PDP na ƙasa dangane da matakin gwamnan. A baya-bayan nan ne dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kai ziyarar aiki jihar tare da ƙaddamar da wasu ayyukan da gwamnan ya gabatar, matakin da wasu ke ganin tamkar zawarcin gwamnan ne. Fadar shugaban ƙasa ta yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shagube bayan sauya shekar gwamnan Adamawa Ahmadu Fintiri zuwa jam'iyyar APC, inda ta ce matakin babban koma baya ne ga burinsa na takarar shugaban ƙasa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya wallafa a shafin sada zumunta na X a Juma'ar nan. Ya ce sauya shekar Fintiri na nuna cewa Atiku ba shi da cikakken farin jini a jiharsa ta asali. Sanarwar da ta kara da cewa gwamna Fintiri ya ɗauke wa Atiku duk wani ƙarfinsa a jihar tasa zuwa jam'iyyar shugaba Bola Tinubu, wato APC.
Fadar shugaban ƙasar ta kuma shawarci Atiku da ya yi tunanin yin ritaya daga siyasar jam'iyya. Tana mai cewar komawar Fintiri APC barazana ce ga burinsa na siyasa. Ta ƙara da cewa yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke karatowa, sauya shekar Fintiri na daga cikin manyan matsalolin da ka iya shafar shirin Atiku na sake tsayawa takara. Majalisar Koli ta aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya ta mayar da martani kan rahoton da aka gabatarwa Majalisar Dokokin Amurka don hana gudanar da shari'ar Musulunci a Najeriya. Majalisar Kolin ta daɗa jaddada matsayarta kan damar da 'yan ƙasa suke da ita ta zaɓar addini, domin babu wanda zai hana musulmai yin addinin su. A cikin wata sanarwa da sakatare janar na majalisar Nafi'u Baba Ahmad ya fitar, majalisar ta bayyana shawarwarin Amurkan a matsayin umarni irin na Turawan Yamma. A nasa martanin, sakataren ƙungiyar malamai Dr. Sa'id Ahmad Dukawa ya ce babu wata ƙasa a duniya da za ta ce a daina shari'ar Musulunci, domin wannan ya nuna ƙiyayya da zalunci da rashin gaskiyar Turawan Yamma ga musulmi. Ya kuma yi kira ga musulmi su ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, sannan kar wanda ya ɓata alaƙarsa da wanda ba musulmi ba, domin ita kanta ƙasar Amurkan ta san ƙaryar aka faɗa mata.
Majalisar Ƙoli ta neman aiwatar da shari'ar Musulunci a Najeriya ta daɗa jaddada matsayarta na damar da 'yan ƙasa suke da ita na zaɓar addini. Ba ta hana kowa yin addininsa ba, amma ba wanda zai hana musulmi yin addininsu. Ana jaddadawa Amerika da kowane ne a duniya cewa shari'a ita ce hanyar rayuwar musulmi, kuma musulmi kaɗai ta shafa. Ba a matsawa wani, ba wanda ake matsawa wani akan cewar sai ya bi turbar shari'a, sai wanda ya zaɓi ya bi. Kuma tsarin mulkin Najeriya ya ba mu wannan damar. Dokokin ƙasa da ƙasa wanda aka gina Majalisar Ɗinkin Duniya a kai sun tanadi haka. Babu wata ƙasa yanzu a doron duniya da za ta zo ta ce wa musulmi wai su daina yin shari'a a karan kansu. Sannan muna roƙon mutane su daɗa dagewa, al'umman musulmi a wannan wata mai tsarki su daɗa dagewa wajen wato kai kukanmu wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala game da wannan sako mu a gaba da aka yi a kan zalunci ba a kan adalci ba. Kuma muna roƙon musulmin Najeriya su ci gaba da yi wa Najeriya addu'a, su ci gaba da zama lafiya, kada wanda ya ɓata alaƙarsa da wani Kirista a Najeriya. Kuma muna kiran Kiristoci da suke da kyakkyawar alaƙa da musulmi kada su ɓata alaƙarsu da musulmi. Wannan abin zai zo ya wuce da yardar Allah. Amma Amerika ta san cewar waɗanda suka kai ƙaran nan ƙarya suke yi. Su ma da suka kai ƙarar sun san ƙarya suke yi. Mu ma kuma mun san ƙarya suke, kuma mun faɗa mun nesanta kanmu da wannan ƙaryar, mun kuma nesanta kanmu da waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu sabab, wanda musulmi suka fi kashewa a kan Kirista. Sannan muna jajantawa duk wani wanda ya rasa ransa a dalilin wannan ƙalubalen na tsaro a Najeriya, ko musulmi ne shi ko wanda ba musulmi ba ne. Wannan shi ne saƙon da wannan takardar tamu ya ƙunsa.
Da yake sharhi kan lamarin, mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum Ibrahim Sadauki Kabara ya ji hankalin Amurka da ta kau da kai kan shari'ar Musulunci domin ba ta zaluntar mabiya wasu addinai. Sadauki Kabara ya bayyana haka ne ga Muhasa Rediyo da Talabijin biyo bayan wani ƙuduri da wani ɗan majalisar Amurka ya gabatar domin a soke shari'ar Musulunci a Najeriya, bisa zargin tana take haƙƙin mabiya wasu addinai, al'amarin da mai fashin baƙin ya musanta.
Yau shekarar Musulunci a Najeriya shekara 951, kuma babu wanda ya taɓa fitowa ya ce shari'ar Musulunci da ake yi a Najeriya tana taɓa mutuncin Kiristoci. Ba ruwanmu da su, ba ruwansu da wato ainihin shari'armu. Ba a taɓa tilasta wa wani Kirista an ce sai ya zo ya yi shari'a daidai da yadda tsarin Musulunci ya zo da shi ba. Tsarin mulki na Najeriya Na shekara ta 1999, wato 1999 Constitution, shashi na 275 zuwa 279 sun bayyana cewar musulmi suna da dama su kafa kotu ta musulunci, shari'ar musulunci, da kuma kotu ta ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci a jihohin duk da suke da rinjaye na musulmi, don wato ainihin su yi ma'amala ta aure, ma'amala ta ciniki, ma'amala ta bashi, ma'amala ta yau da kullum, da duk abin da ya shafi rayuwarsu. Musulunci, shari'a da ake musulmi kawai ta shafa, ba ruwan wanda ba shi da addinin musulunci a cikin shari'ar musulunci. Kuma masu neman su jawo mana wannan fitina, musamman ƙasar Amerika, to suna Amerika tana nufin ta ce ba ta yarda da tsarin mulkin na shekarar 1999 ba. Yau kawai suka taɓa ganin tsarin mulkin Najeriya na 1999? Dama can wato sun binne fitinar su ne a zuciyar, sai irin wannan lokaci suke so su zo su tayar mana da ita don su haɗa mu da abokan zamanmu, wato Kiristoci wanda muke zaune lafiya da su. To ni dai ina da imani cewa da mu musulmi da Kiristoci ba wanda zai tada fitina a kan musulmi. An ba su dama a tsarin mulki na 1999 na su yi shari'a ta musulunci, ba ruwan Kiristoci da tada fitina. Mu kuma dama duk wanda ya ce yau yana musulmi ya ce baya so a yi masa shari'a ta musulunci, to kuma wannan shi san addinin da yake yi. Amma dai musulmi da Kiristoci suna zaune lafiya a Najeriya, kuma muna kyautata zaton, ko ni ina kyautata zaton, babu wani wanda zai zo ya ziga Kiristoci ko wani magoyin bayan wani addini don ya jangwalo fitina a kan shari'ar musulunci da musulmi suke da damar yi a tsarin mulkin Najeriya na 1999.
Rahotanni na nuni da cewa ana ci gaba da samun faduwar farashin kayayyakin bukatu na yau da kullum a wasu kasuwanni a yankin jihohin arewacin Najeriya, musamman kayan marmari da kuma kayan miya, sakamakon yanayin sanyi. Da yake tattaunawa da gidan talabijin da rediyo na Muhasa, shugaban masu sayar da tumatir na jihar Kano a kasuwar kayan miya ta 'Yan Kaba, Abubakar Ahmad, ya ce duk da hauhawar farashin kayan miyan da aka saba samu a lokacin azumi, amma wannan lokacin azumin sun yi sauƙi sakamakon yanayin sanyi. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
A ci gaba da rahoton da muke kawo muku kan kayayyakin bukatu da ake amfani da su a wannan wata na Ramadana. Kamar yadda kuke gani a yanzu muna kasuwar sayar da kayayyakin miya ta 'Yan Kaba da ke karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano, inda muka samu zarafin tattaunawa da ɗaya daga cikin shugabannin wannan kasuwa, wato Abubakar Ahmad, kuma inda ya bayyana mana cewa an samu sauƙin farashin waɗannan kayayyaki na abubuwa da ake amfani da shi a wannan lokaci gabanin shigowar wannan wata na Ramadana.
Abin da ya kawo nan sauyi, mu da mu kawo gaskiya cikin sanyi an fi samun abuwarsa. In ana zafin rana shine gaskiya kayayyakin yake yin sama. Tumatiri kafin wannan zuwan azumi, kamar babban kwando da ana sayan shi 13,000, 15,000, amma da Allah ya kama wannan wata cikin rahamar Ubangiji kuma da fatakenmu suna kawo shi da yawa, sai da 10,000, 11,000, 12,000, wani ma har 8,000. Kamar kwando kenan mai cin abin nan kilo 50. To kamar attaruhu shine gaskiya kafin kama azumi ana samun shi 20,000, 15,000, amma yanzu gaskiya aka ɗan samu ƙari kaɗan ke kawai 25, 27, shi ne ɗan ƙara kaɗan hima. Sai kuma tattasai, shi ma gaskiya kafin azumi ana samun 20, 18, 17, amma yanzu gaskiya ɗan ƙara ya kawai 30, 28, 27. To kamar albasa kafin azumi babban buhunta yana kaiwa 80,000, 70,000, amma ta da azumin ma ya kama ana samun ta 60, 65, ita raguwa ta gaskiya.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin waɗanda suka shigo wannan kasuwar mun tattauna da su kuma sun bayyana mana yadda farashin yake a wannan lokacin.
Kamar yanzu gaskiya tumatir da muna siya a 1,500 ko 1,200, yau mun same shi a 600, 700. Kagan akwai sauƙi sosai. Komai ya sauka farashin, gaskiya muna godiya.
Me fatanki da wannan farashi?
A gaskiya fata na shine Wannan farashi din ya ci gaba da haka kuma ya kara sauka ma fiye da haka, saboda mu ma wanda muna faman tattalin rayuwa, mu ma mu samu abin da za mu dinga samu sa a cikin cikinmu.
Ni dai kaya na alhamdulillah, he na ciccika leda in naje gida, kafi 'Yan Kaba ma ake siya da ni.
Ake ce
Eh, arha nake yin kaya na, dan ci ₦200 ya narke kwaran ci ₦100 in sayar. Ko ba gaskiya ba? To ni kaya na haka nake sayarwa. In dai na samu sauƙi zan sayi sauƙi, in na samu tsada zan sayi tsada.
To me zaki kira ga 'yan uwanku waɗanda
'Yan uwana waɗanda suke sayan kayan miyan nan, da Allah kowa in ya saya, in ya samu sauƙi sauƙaƙa hima in an je gida. In aka samu tsada, ba sai an samu tsada sannan ka je ka ce da mutane tsada. In ka samu sauƙi kuma ba za ka faɗa ba, ba alheri ba ne haka.
To kaɗan kenan daga cikin yadda farashin kayayyakin kayan miya yake a wannan kasuwa ta 'Yan Kaba, kamar yadda kuka ji daga wajen shugaban wannan kasuwa da kuma sauran al'umma waɗanda suke shigowa wannan kasuwa domin su siyayya ta yau da gobe. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kuna tare da sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Masani a harkar diflomasiya Ismail Ahmad ya bayyana cewa zaman tattaunawa tsakanin Amurka da Iran zai ja hankali, domin kuwa dukkan ƙasashen na kullace da juna. Ambasada Ismail Ahmad ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da abokiyar aikin Hauwa Abubakar Sadiq, inda ya ce duk da cewa ana kallon tattaunawar a matsayin wata hanya ta rage raɗaɗin rikici, amma kalaman shugabannin da matakan da ake ɗauka na baya-bayan nan na nuna cewa akwai rashin jituwa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu.
Tattaunawar dama ana yin ta ne domin kawai ana tsoron me zai je ya biyo baya. Amma Amurka da Isra'ila manufarsu shine su sauya gwamnatin Iran, ba wai su yi wani abin da zai kai a je a dawo ba. A'a, manufarsu ba ma nukiliya ɗin ba ce ai. Domin inda nukiliya ɗin ce, ai lokacin a watan Yuni Trump ya faɗa cewa harin da ya kai da jiragen B-2 bombers ya lalata tashar nukiliya ta Fordo da Natanz, wanda kuma idan har haka ne, menene yasa yanzu ake maganar nukiliya? Saboda haka tattaunawar ba wai ita kaɗai Amurkan za ta duba ba, a'a, tana nan tana lissafin me zai je ya biyo baya ne. Idan abin zai kai ga asarar rayukan sojojin Amurka, zai wahala Amurka ta yadda ta shiga yaƙi. Idan asara abin zai kai wa asarar mai da Amurka take samu daga yankin Gabas ta Tsakiya, Iran ta dakatar da shi wurin kai hare-hare zuwa ga refineries ɗin Amurka, zuwa ga tankokin mai na Amurka da kamfaninnikan Amurka, Amurka dole za ta haƙura, ba za ta shiga wannan yaƙin ba. Amma dama in sun lissafa sun ga duk wata hanya da za su iya cimma kan Iran akwai ta, ba za su ɓata lokaci ba, za su ɗauki wannan matakin soja su kai mata hari. Saboda haka akwai yiwuwar a wannan tattaunawar babu mamaki za a iya cimma matsaya, amma akan wasu abubuwa. Misali, ita Amurkan ta ce abu guda uku zuwa huɗu take da buƙata. Na farko, kar ya kasance Iran ta daina gaba ɗaya, Iran ta daina maganar nukiliya har na farar hula. Sannan missile ɗin Iran, makamai masu linzami, a yi maganar su kar su ƙara zuwa wai su haura kilomita 300. Na uku kuma, Iran ta duba yiwuwar zamanta da 'yan zanga-zanga. To ita Iran ta yi magana abubuwan nan gaba ɗaya guda uku. Na farko, zancen a yi maganar nukiliya babu ita babu shi, bai taso ba. Tana da 'yancin da za ta yi nukiliya na farar hula domin ita ta sa hannu a cikin yarjejeniyar IAEA ta duniya. Na biyu, ballistic missiles ɗinta, makamai masu linzami, ai su ne ma ranta ma da suka hana ma a kai mata hari ko a gama da ita shekara 47 da ya wuce. Saboda haka zancen a ce wai ta lalata su, ranar Talata ta lalata su, ran Laraba Isra'ila ta kawo mata hari. Kaga wannan wasan yara ne.
Jiragen yaƙin Pakistan sun yi ruwan bama-bamai a wasu sassan Kabul da Kandahar da Paktiya na ƙasar Afghanistan, yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da gwabza faɗa tsakaninsu.
Pakistan ta ce ta kai hare-hare ta sama da ƙasa kan yankunan Taliban da hedikwatar soji da wata cibiyar adana makamai. A wani saƙo, ministan tsaron Pakistan Khawaja Asif ya ce an ƙure haƙurinsu, sun fara yaƙi da Afghanistan. Tun da farko Taliban ta ce dakarunta sun kai hari kan jami'an tsaro kan iyakar Pakistan. Wasu majiyoyi na Taliban sun ce akalla sojojin Pakistan 10 aka kashe. Pakistan kuma ta ce ta kashe dakarun Afghanistan fiye da 70. A halin yanzu kuma, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa a shirye take ta taimaka wajen sauƙaƙa tattaunawa tsakanin Pakistan da Afghanistan. Ya kuma yi kira ga ƙasashen biyu da su warware wato bambance-bambancen da tattaunawa da kyakkyawar maƙwabtaka. A baya, Iran ta yi tayin shiga tsakanin ƙasashen biyu yayin da zaman ɗarɗar kan iyakar ƙasashen ke ƙaruwa. A wani ɓangare kuma, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama Volker Turk sun yi tsokaci kan halin da ake ciki a rikicin da ya ɓarke tsakanin Afghanistan da Pakistan. Guterres ya yi kira ga ƙasashen biyu da su bi doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa ba tare da tangarɗa ba, musamman dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Shi kuwa Volker Turk ya yi kira ga Afghanistan da Pakistan da su shiga tattaunawa don shawo kan rikice-rikice kan iyaka da harin jiragen sama da ke kashe mutane. Kafin mai sallama, tun da farko kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a yi yaƙi da yaɗa labaran ƙarya da ma na gaskiyar, a maye gurbin jita-jita da hujjoji don zama mahaɗa tsakanin gwamnati da al'umma domin isar da koken jama'a. Fadar shugaban ƙasa ta yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shagube bayan sauya shekar gwamnan Adamawa Ahmadu Fintiri zuwa APC cewa matakin babban koma baya ne ga burinsa na takarar shugaban ƙasa. Majalisar Koli kan Shari'ar Musulunci a Najeriya ta mayar da martani ga rahoton da aka gabatarwa Majalisar Dokokin Amurka don hana gudanar da shari'ar Musulunci a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ƙasashen Pakistan da Afghanistan waɗanda ke rikici su bi doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa ba tare da tangarɗa ba domin zaman lafiya. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.